Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Muhammad Baballe Hafiz da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Asabar 12 ga watan Fabrairu a shekarar 2022. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce zai yi magana da takwaran aikinsa na Rasha Sergei Lavrov a yau Asabar game da abin da ake gani kamar Rasha za ta mamaye Ukraine. Jiya Juma'a ƙasar Birtaniya ta bi sahun Amurka na yin kira ga dukkan 'yan ƙasashen waje da su fice daga Ukraine, yayin da har yanzu akwai hanyoyin kasuwanci da yin hakan. Jiya Juma'a mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga mutanen Habasha da su tsagaita wuta, su maido da yarda tsakanin su, sannan su fara ɗaukan matakan sulhu.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa al'ummomin wasu sassan jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da jaddada yin kira akan a kai musu ɗauki ta fannin tsaro. To ko me mahukuntan yankin ke cewa game da wannan batu?
Jami'an tsaro mu suna bakin iya ƙoƙarin su, suna sintiri dare da rana. Amma mutanen suna da yawa, kuma kasan mugun karin hali gare su. In sun ka to wani karo suna cewa an kun tura mana sojoji, sai su to har da zagi.
Shugaban ƙaramar hukumar Dange Shuni kenan, za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Muna kuma tafa da rahoto akan martanin da ƙwararru a fannin shari'a a Najeriya suka mayar game da matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka na kafa wasu cibiyoyin horar da lauyoyi a ƙasar. Bayan haka za ku ji cewa hukumomin jamhuriyar Nijar sun cafke wasu ma'aikatan kamfanin dakon ma'adinan ƙarƙashin ƙasa na CNTPS bisa zargin yin sama da faɗi da miliyan 4,000 na sefa na kamfanin. Kamar yadda muka saba a kowace rana Asabar, yau ma muna nan tafa da shirin A Dawo Lafiya, wanda Baba Yakubu Makeri ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce zai yi magana da takwaran aikinsa na Rasha Sergei Lavrov a yau Asabar game da abin da ake gani kamar Rasha za ta mamaye Ukraine. Blinken, wanda ke magana a taron manema labarai a Fiji, ya ce idan shugaban Rasha Vladimir Putin ya yanke shawarar ɗaukan matakin soja akan Ukraine, za mu gaggawar sanya takunkumin kare tattalin arziki mai tsanani tare da haɗin gwiwar abokanan ƙawance da abokanan hulɗa a faɗin duniya, wanda zai ƙarfafa Ukraine wajen kare kanta. Za mu ƙarfafa abokanan ƙawancenmu na gabashi. Zan jaddada wannan haɗin kai da sakamako idan na yi magana da ministan harkokin wajen Rasha a daren yau. Jami'an leƙen asirin Amurka da ba bayyana sunayensu ba sun shaida kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa Washington a shirye take ta fice daga ofishin jakadancinta da ke Kiev da nufin harin da ake sa ran Rasha za ta iya kaiwa akan Ukraine. Labarin na AP ya ce ma'aikatar harkokin wajen Amurka za ta sanar da shirye-shiryen yau Asabar da zai buƙaci dukkan ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka da su fice daga Ukraine saboda harin da ake sa ran za a kai. Jiya Juma'a ƙasar Birtaniya ta bi sahun Amurka na yin kira ga dukkan 'yan ƙasashen waje da su fice daga Ukraine, yayin da har yanzu akwai hanyoyin kasuwanci da yin hakan. Ofishin harkokin wajen Birtaniya ya sabunta shawararsa jim kaɗan bayan da ministan tsaron ƙasar Ben Wallace ya tashi daga Moscow bayan tattaunawa da manyan jami'an fadar Kremlin. Estonia ma ta yi kira ga 'yan ƙasar da su fice daga Ukraine cikin sauri saboda ƙara haɗarin ɗaukan matakin soja daga Rasha. Kiraye-kirayen ficewar yana zuwa ne yayin da manyan jami'an Amurka suka yi gargaɗin cewa Rasha za ta iya mamaye Ukraine a kowane lokaci, kuma tana da isassun dakaru da ta jibge don yin hakan. Wakilin Tarayyar Turai a Ukraine, Matti Maasikas, ya buƙaci ma'aikata da ba su da muhimmanci a ofishin jakadancinta a babban birnin ƙasar Ukraine da su fice a daidai lokacin da ake ƙara samun tankiya da Rasha. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jiya Juma'a mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga mutanen Habasha da su tsagaita wuta, su maido da yarda tsakanin su, sannan su fara ɗaukan matakan sulhu, yayin da tashin hankali da ake yi a arewacin ƙasar ke ci gaba da haddasa wahalhalun gaske ga fararen hula. Amina Muhammad ta shaida manema labarai a harabar Majalisar Ɗinkin Duniya cewa.
A ganina babu yarda da juna a Habasha. Muna buƙatar samo hanyoyin da za mu tallafa ma ƙasar, ɓangaren shugabanci da kuma mutane, don su samu hanyar sake gina yarda tsakanin su da kuma sake maido da zaman lafiya tsakanin jama'ar su. Yanzu na dawo daga Habasha, Muhammad ta ce ta samu fahimta daga dukkan shugabannin da ta gana da su a arewaci da kuma Addis Ababa, da a yanzu an ƙara ƙoƙarin samun zaman lafiya. Ta ce tabbas muna wani wuri daban lokacin da nake can a wannan makon da kuma ƙarshen mako fiye da yadda muke a watanni 2 da suka gabata.
To madalla, kafin ku ji ƙarashin labaran za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A Najeriya, wasu al'ummomi da suka fuskanci matsalolin rashin tsaro a baya na kokawa akan dawowar matsalar. Mazauna wasu sassan jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar na ƙara jaddada yin kira da aka yi musu ɗauki ta fannin tsaro, ganin yadda 'yan bindiga ke kai musu farmaki a 'yan kwanakin nan. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Muhammad Nasir ya aiko mana daga Sokoto.
Wasu al'ummomi a arewacin Najeriya na ci gaba da tsintar kansu cikin halin fargaba da tashin hankali saboda mahara suna ci gaba da kai musu hare-hare, duk da yake mahukunta na kan ƙoƙarin shawo kan matsalolin. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar, al'ummomi da ke maƙwabtaka da jihar Zamfara waɗanda suka fuskanci hare-haren ta'addanci a can baya lokacin da ake fafatawa da 'yan bindiga a jihar ta Zamfara sun sake samun kansu cikin mawuyacin hali sanadiyar waiwayewar da matsalolin suka yi na hare-haren ta'addanci. Mahara sun kai farmaki a wani gari mai suna Tafkin Kaiwa cikin karamar hukumar mulkin Dange Shuni, inda suka hallaka mutum ɗaya suka kuma yi garkuwa da wasu, kamar yadda mazauna yankin suka bayyana.
Waɗannan barayin sun shigo misalin ƙarfe 1. Ni ina cikin gida kwanci sai ga hasken hitila. Ko ni sabuwar na hito na buɗe ɗaki na hito. Ni kan da na gane ni barayi na sai na zagaya na hita ni bakin daji. To zan sai sun ka buɗe ɗakunan, sun ka je hito da mace guda, sun ka taho, sun ka biyo na, sun ka to da ƙanina, sun ka biyo suna bugu ne, sai ya faɗi inda nake, ce bai san inda nake ba. Adadin mutum biyar sun ka ɗauka. Awa wanda ya sayi ne na shidda shi na wanga wanda sun ka halbe. Ana ce mai Umaru.
Mai unguwar yankin ya ce suna cikin tashin hankali sanadiyar hare-haren da 'yan bindiga ke musu a kwanan nan.
Sunana Muhammadu Dan Isa, hakimin garin da Tafkin Kaiwa. Da daddare dai misalin ƙarfe 1 da ɗan wani abu sun ka shigo ta shi ko da Allah ya karin kwana sai ya hito, na hito da sai sun ka harbe shi. Sannan an ka tai da mutum biyar, mutum biyar ɗin ga akwai biyu mata, uku maza. To gaskiya har yanzu dai babu wata magana.
Shugaban karamar hukumar mulkin ta Dange Shuni, Umar Buda Gidan Gara, ya ce suna neman ɗauki domin matsalolin suna ci gaba da ɗaiɗaita yankunan nasu.
Bayan wannan suka sake dawowa wani ƙauye da aka cewa Rakon ne cikin Wababi District, suka ɗauki mutanen mu wajen su 14 suka tai da su. Ka abubuwan ne babu daɗi wallahi. Mutanen nan gaskiya suna da yawa kuma suna na yanzu cikin dajin nan tsakaninmu da Zamfara State. Abubuwan wallahi jami'an tsaron mu suna bakin iya ƙoƙarin su, suna sintiri dare da rana. Amma mutanen suna da yawa kuma kasan mugun ƙarin hali gare su. In sun ka to wani ƙauye suna cewa an kun tura mana sojoji, sai su to har da zagi.
A nata haujin, rundunar 'yan sandan Najeriya goyon baya ta nema daga jama'a a ƙoƙarin da take yi na kare rayukan jama'a, kamar yadda kakakinta a Sokoto, ASP Sanusi Abubakar, ya faɗa.
Wato yanzu sha'anin tsaro ba abu ne wanda za a ban jami'an tsaro kaɗai ba. Sha'anin tsaro sha'ani ne na kowa da kowa. So dole mu tattaru mu haɗa kanmu a taimaka ma jami'an tsaro saboda su kaɗai ba su iyawa. Akwai wasu bayanai muhimmai da kuma taimako wanda jami'in tsaro yana da buƙatar shiga mutanen ƙasa. So sai sun ba da tasu gudunmawan sannan za a taru a tsira tare.
Mahara dai na ci gaba da haddabar jama'ar yankuna daban-daban duk da yake mahukunta na ƙoƙari ganin cewa an shawo kan matsalolin. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Madalla a gaida Muhammad Nasir da wannan rahota. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniyar.
Hukumomin Taliban a Afghanistan jiya Juma'a sun ce sun sako wasu 'yan jarida na ƙasashen waje da takwarorinsu na ƙasar a tabbakin su bayan mun tantance ko su waye. Wannan sanarwar ta zo ne 'yan sa'o'i bayan da babban kwamishinan harkokin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da tsare 'yan jaridan a Kabul, babban birnin ƙasar. Yana mai cewa suna aiki ne ma hukumar ta agaji kuma ana kan ƙoƙarin sako su.
Muna farin cikin tabbatar da sakin 'yan jarida biyu a Kabul da ke aiki ma hukumar UNHCR da kuma 'yan ƙasar Afghanistan da ke aiki tare da su, a cewar wani saƙon Twitter da hukumar ta kula da 'yan gudun hijira ta wallafa da daren jiya Juma'a. Muna godiya ga duk waɗanda suka nuna damuwa da ba da taimako. Muna ci gaba da jajircewa kan mutanen Afghanistan. Shugaban lardin Ontario a ƙasar Canada, Premier Doug Ford, ya ayyana dokar ta ɓaci jiya Juma'a saboda zanga-zangar da direbobin motocin dakon kaya ke yi kan wajabta rigakafin corona da aka yi. A tsawon makonni 2 da suka gabata, ɗaruruwan direbobin motocin dakon kaya sun yi cunkus a hanyoyi da ke kewayen ginin majalisar dokoki a Ottawa, babban birnin ƙasar. A baya-bayan nan sun killace gadar Ambassador Bridge da ta haɗa Canada da Amurka. Ford ya ce zai sa gwamnatin lardin ta yi zama a yau Asabar saboda ta bakin sa ta bayyana baro-baro cewa direbobin motocin dakon kayan na karya doka saboda katse muhimman madafun ci gaba da suke yi. Ya ce hukuncin kin bin doka zai iya haɗawa da tara da kuma zaman gidan yari.
A gaida Muhammad Baballe Hafiz da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake koma ɓangaren rahotanninmu. A Najeriya, ƙwararru a fannin shari'a sun mayar da martani akan matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka na kafa cibiyoyin horar da lauyoyi guda shida a ƙasar. A yayin da wasu ke yabawa da yin hakan, wasu na cewa siyasa ce kawai. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Amincewa da sabbin cibiyoyi ya biyo bayan wani rahoto ne da ma'aikatar shari'a, 'yancin ɗan adam da al'amuran shari'a ta kawo na buƙatar gyara dokar ilimin shari'a ta shekara 2021, kuma sanata mai wakiltar jihar Kogi ta Yamma Smart Adeyemi ne ya ɗauki nauyin ƙudurin. Kafin wannan lokaci dai, ƙasar tana da cibiyoyin horar da lauyoyi guda bakwai. Idan aka ƙara shida za su zama ana da 13 kenan banda birnin tarayya. Ga sanata mai wakiltar Nasarawa ta Yamma Abdullahi Adamu, wanda shi kanshi lauya ne, ya yi na'am da wannan mataki da majalisa ta ɗauka idan an yi la'akari da dubban ɗaliban lauyoyi da suke kammala karatun jami'o'i.
Kafin su fara zuwa kotu, dole a koya musu yadda ake shigar da ƙara, yadda ake bin kadin wanda duk kawo magana gare su, da irin ƙa'idodi wanda dole lauya ya sani kafin a ce an bashi biya. Fi sabilillahi yana da kyau. Domin lokacin na yi law school, muna da 'yan makaranta ɗalibai kusan 2,000 da 'yan kai a shekara guda, sai a raba makashi biyu, wasu na zuwa da safe, wasu na zuwa da yamma.
Saboda wurin ya kaɗan.
Saboda wurin ya kaɗan. To shi na wurin kakkafa waɗannan rassa sashe daban-daban na wannan jamhuriyar na Najeriya.
Shi kuwa barista Dr. Mai Nasara Ibrahim Umar yana mai ra'ayin matakin zai iya ƙara ƙarfafa fannin shari'a, amma da sauran rina a kaba.
Ban tsammanin wannan kawai zai iya gyara mana lamurra ba. Akwai abubuwa da suke buƙatar gyara a harkokin lauya. Na ɗaya, da ƙoƙari lauya a sa mashi ilimi wanda yake ilimin nan daidai da tarihinmu, daidai da al'adunmu, daidai da zamantakewanmu, daidai da muradinmu, daidai da kuma yadda tsarinmu na al'adunmu da komi da komi yadda muke suke. Saboda haka tsari ne ya kamata gaba ɗaya, tsarin shari'ar mu ne gaba ɗaya ya kamata a canza.
To sai dai ga mai nazari a al'amuran yau da kullum Abubakar Aliyu Umar yana ganin majalisa ta bar jaki ne tana dukan taiki.
Ana maganan fama da matsalan tsaro, sai kirkiro cibiyoyi bayan ga matsalan tsaro da ake fama da su a makarantu na ƙasa, ba a ciwo kan wannan ba, ana kirkire-kirkire. To wannan ba wani abu ba ne kawai wanda ya wuce suna kirkirowa ko suna ba kansu dama na yadda za a yi su samu kuɗi a yi wadaƙa da kuɗin gwamnati.
Majalisar ta shawarci gwamnatin tarayya da ta ba da fifiko wajen samar da isassun kayayyakin da za a yi amfani da su a cibiyoyin horar da lauyoyin domin inganta aikin doka a faɗin ƙasar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madalla a gaida Madina Dauda. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun cafke wasu ma'aikatan kamfanin dakon ma'adanan ƙarƙashin ƙasa na CNTPS sakamakon zargin handama sama da miliyan 4,000 na sefa daga cikin kuɗaɗen gudanar da wannan kamfani mallakar gwamnatin ƙasar.
Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kamfanin na CNTPS da ke da mazauni a Tawa na da alhakin kula da dakon albarkatun ƙarƙashin ƙasar Nijar daga cikin gida zuwa tashoshin jiragen ruwa don fitar da su kasuwannin duniya. Sai dai bayanai sun yi nuni da cewa kamfanin ya kama hanyar durƙushewa sakamakon rashin kuɗaɗen gudanarwa. Mafarin gudanar da binciken da ya gano wasu manyan jami'ai da ake zargi da handame dubban miliyon sefa, waɗanda tuni aka garkame su a gidan yari. Mai shari'a Dauda Adam shine mataimakin babban alkali mai shigar da kara a babbar kotun birnin Yamai.
A cikin watanni da suka shuɗe, shugaban ƙasa ya ba hukuma da take kula da bincike, wadda ake cewa inspection administrative, ya ba ta umarni ta yi bincike a CNTPS, Compagnie Nationale de Transport des Produits Stratégiques. Bayan inspection ta yi da aikin ta, ta yi rapport. Rapport kin da kawo an kai ministère de la Justice. Shi kuma ministre de la Justice ya turo a farkin parquet saboda a yi bincike. Procureur ya tura rapport d'enquête wajen PJ. Cikin binciken da ta yi, ta ga an yi wasa da kuɗin société kin. Kuɗin da sun kai wajen miliyar 4 da miliyan 383 da jika 241. Kuma an kawo mutum biyar nan an gurfanar da su gaban procureur. Shi kuma procureur ya yi saisir juge d'instruction, juge da bincike, wanda yake yanzu yana can yana binciken ma za a cewa. Kuma mutanen da duka da aka gurfanar da su gaban shi, an kai su gidan kaso kamun a bincike.
Kisan matasan nan uku na garin Tera a yayin zanga-zangar 27 ga watan Nuwamban 2021, lokacin da suke ƙoƙarin hana sojan Faransa ratsa garin akan hanyar su ta zuwa Mali, da batun kilogram 122 na zinare da suka yi batan dabo a ranar 29 ga watan Janairun da ya gabata a jihar Agadez, na daga cikin batutuwan da hukumomin shari'a ke bin diddigin su a yanzu haka.
Bisa zancen zinare da ta ɓace, ana nan ana bincike fara asa ita ma a sarkin tera kin tribunal militaire ana bincike, kuma tribunal kin Tera ma ana nan ana bincike bisa wannan abu al'ajabi da ya samu a Tera.
Yanzu dai 'yan ƙasa sun zuba ido domin ganin yadda za ta kaya a game da wannan ikirari, saboda yadda a can baya rashin hukunta waɗanda aka samu da laifi kan yi wuya, yayin da wani zubin batun kan yi shashatau saboda dalilan da ake dangantawa da siyasa, wanda kuma ke janyo tayar da jijiyoyin wuya daga wajen ƙungiyoyin fafutuka. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sulaiman Mana Barma da wannan rahoton. Masu sauraro, kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Bayan haka, a koda yaushe za a iya sauraron mu a shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na A Dawo Lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau shirin A Dawo Lafiya zai duba batun tayoyin motoci ne da hukumomi suka alakanta shi da yawan hatsarin motoci a Ghana. A cewar hukumar kula da kai komon ababen hawa lamun lafiya ta ƙasar Ghana, tayoyi marasa inganci na cikin manyan matsaloli da ke haddasa hatsara a ƙasar, lamarin da ke janyo asarar rayuka masu ɗimbin yawa. Akan haka ne kuma muka nemi jin cikakken bayani game da wannan batun daga masu facin taya wadda aka fi sani a Ghana da vulcanizer, da ma 'yan kasuwa masu sai da tayoyin mota. Wakilin Hamza Adam ya tattauna da wani mai faci ko kuma vulcanizer wanda ya bayyana sunansa kamar haka.
Sunana Alhaji Dole, Special Organizer, Sawaba Junction. Gaskiya ne, wani lokaci gwamnati ya yi batun hasarin mota da dama, yana gwada kamar vulcanizers muke create wannan asarin nan, amma ka duba tayoyin da ke zuwan nan yanzu nan, kaga da akwai tayi wani Bridgestone, wani Firestone, wani Hankook, wani Yokohama, duka da tayoyi ne masu kyau da muke amfani da shi. Amma yanzu tayin China da ya zo nan bai jimawa, bai dace da mu kasan mun gaba, saboda ranan nan ba su ya su dafa tayin ne nuna. Misali, orders nan ba su order tayi masu kyau, shi yasa yawanci sun bi da kaman tayo na China nan bai da tsada, shi yasa Ba su ta amfani da wannan tayoyin nan. Shi sa tayoyi masu kyau nan, shi Bridgestone da Firestone nan, shi yana da tsada, ba su iya su sai. Shi yasa mai shi sin nan yana kaman tunda ya sai na China gashi 3 million, ya yi mai amfani kaman bai kai shekara sai ya bata. Amma an kai ka samu tayi kamar wani Bridgestone, wani Firestone, yana kai ga shekara 4, shekara 5 kana amfani da shi. Amma musamman suna kwana rashin kuɗin nan, ba kuɗi, shi wangan nan na da tsada, shi za ba su yi sai suke sai na China nan. To na China nan da ke zuwan nan ba su ga muna mai kyau, shi yasa ba wuyan kafan maybe iskan da da sa min nan ya fi ƙarfin tayin nan, shi ke kawo tayin ya fashe, ko wani kaga kamar ya kumbura, shi ke kawo hasarin don.
Mu duba, an kace gurin sa iska cikin tayoyin yakan iya sa tayin ya fashe ko na makamancin haka. Na ga kaman kan tayoyin akan iya a rubuta adadin, wato ma'aunin iskan da ya kamata a sa ma ainihin wannan tayi. Shin ne kuna duban wannan tukuna?
Muna duba, mu muna amfani da wannan abin gan da aka rubuta cikin tayin nan. Wani an rubuta mai ka sa mai 65, she ka sa mai, she kai ka sa mai 60, saboda yanzu nan ganmu nan ana rana, she sa ranan nan kuma tayin ƙarfe ke ciki. Kuma aka yi rana ƙarfin nan she ya nuna da kyau. In ya nuna nan lokacin tayin nan bai samun ƙarfi, shi za an ka sa mai iska nan ya wuce lamban nan, ya yi tayin ya fashe. Amma yawancin nan in ka sa mai she ce oh, tayin nan kwanca na, shi sa samin yayi over. Ni ban sawa, amma wani ya sa ya wuce, shi ke kawo hasarin nan.
Na duba daga ainihin nan kasan Ghana, wasu irin tayoyi ne aka fi amfani da shi sosai?
To nan da mun fi amfani da Goodyear da Firestone da Bridgestone da Hankook da Dunlop, amma yanzu nan ba su iya sai, yana da tsada. Shi yasa yanzu suke sim na China nan. Na China nan sabo 3 million, amma da kuma home use nan su ma suna da kyau, saboda yanzu home use nan ya yi tsada, ba su iya sai, kuma bai zuwa da yawa. Abin da ya kawo kamar shi yasa suke sin tayoyin China nan kenan.
Kana ganin matsala na tayoyi da ake fuskanta, wanda gwamnati ya bayyana cewa yana daga cikin abubuwan da ke janyo haɗari akan hanyoyi na titunanmu. Akwai wani hanya da za a bi domin ganin an shawo kan wannan matsala na wato tayoyi da suka gurɓace?
Wannan duka da aikin yan MTT ne, ya kamata su bari hankalin su ya je kan wannan.
MTT, wato sashen hukumar 'yan sanda da ke kulawa da harka na motoci da sauran.
Gaskiya ne, su ya kamanci a ce su duba wannan aiki su yi, don yanzu in MTT na sai kan hanya yana duban dai license ne ya karɓi kuɗi, amma da ya kamanci ya duba tayin lorin nan, wani tayi ya kamanci lorin nan ya yi amfani da shi, wani tayi na nan ya ci, bai da ƙarfi. Kaga tayoyin da ake yin nan, akoran nan kowane na da aikin da yake yi kasa. Akwai wanda ke share ruwa, akwai wanda ke bi cikin sahara. Duka hakorin kowane na da aikin shi yake yi. Shi yasa in hakorin ya riga ya ci, da bai ci a ce lori ya yi aiki da shi ba. Ka fahimci yayi ehin. Shi yasa ya kamanci a bar hankali ya je kan wannan ababen nan, don lori na tafiya, in tayi ya fashe, direba baka da wani control, baka ka taka brake, sai dai ka control steer. Kuma in ka control steer, in wani inda ya kamanci mutum ne ko lori ne ko gida ne ka shiga mai, kaga lokacin an kawo babban matsala sosai. Amma wannan tayi da ba wani yana ba, tayi bai da tsada. Ka sai lori 1 billion, in ka sai tayi 5 million, in ka sa ma lorinka ka ci amfani shi, da wannan da ba komi ba ne.
To a gaida Hamza Adam da bakon nashi. A nan ne kuma za mu datsa aya har sai sabon mako idan Allah ya kai mu, mu ci gaba da kawo muku wannan hirar. Yanzu a madadin shi wakilin namu a birnin Kumasi Hamza Adam da bakon nashi Alhaji Dole Original Vulcanizer da ma daukacin ma'aikatan sashen Hausa da Muryar Amurka, musamman Hailu Haile da ya haɗa mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
To a gaida Baba Yakubu Makeri, yanzu kuma bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar imel.
Wasiƙa ta farko ta fito ne daga Shehu Adamu Rijau. Ya ce a gaskiya dai abin akwai ɗaura kai matuƙa yadda a kullum 'yan bindiga ke ƙara yin ƙarfi a Najeriya. Shin wai daga ina matsalar take ne? Rashin isassun jami'an tsaro ne ko kuma rashin ɗaukar matakin da ya dace ne a kan su? Allah ya kyauta, amma kam gaskiya abin akwai buƙatar ɗaukar matakin gaggawa a kai. Wasiƙa ta gaba kuma ta fito ne daga Baffa Haruna Bajoga na ƙungiyar Arewa Media Writers. Ya ce awon gaba da mai jego da jariri da wasu mutane a Kaduna a daren Juma'a da 'yan bindiga suka yi abin firgitarwa ne. Idan aka yi la'akari da cewa su 'yan bindigar nan ba sa barin kowa a yayan farmakin su da suke yi nan da can. Wasiƙa ta gaba kuma ta haɗin gwiwa ce. Ta ce, salam gidan rediyon Amurka. Muna kira ga gwamnatin ƙasarmu Najeriya da ta yi ma Allah ta gano masu hannu wajen shigowa da gurɓataccen man fetur. Ganin yadda gurɓataccen man ya kawo masu ababen hawa asara. Don bai kamata ba a ce an saki gurɓataccen man fetur a cikin ƙasa. Al'umma na amfani da shi. Kuma a ce babu hukumomin da ke kula da kyan man. Muna fatan za a yi bincike na ƙwarai don magance wannan matsalar nan gaba. Sako daga Yakubu mai manja Funtuwa da Umar Baban Yaya Sabon Gida da Yakubu mai aski Badaraka. Wasiƙa ta gaba kuma cewa ta yi, ya Allah ka tausaya mana, ka yi mana maganin dukkanin waɗanda ke da hannu wajen kawo mana matsanancin matsalar man fetur a Najeriya. Sako daga Aliyu Usman Taka Lafiya da ɗan Asabe mai fata da Malam Umar Kamba ya wuri da Malam Umar Babban Tauki. Shi kuma Alhaji Umar Fureba Gashuwa cewa ya yi, hakika muna goyon bayan gwamnatin Najeriya wajen yin kwakwaran bincike akan samun wannan gurɓataccen man na fetur da ke illa ga ababen hawa na 'yan ƙasar Najeriya. To madalla, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce zai yi magana da takwaran aikinsa na Rasha Sergei Lavrov a yau Asabar game da abin da ake gani kamar Rasha za ta mamaye Ukraine. Blinken, wanda ke magana a taron manema labarai a Fiji, ya ce idan shugaban Rasha Vladimir Putin ya yanke shawarar ɗaukan matakin soja akan Ukraine, za mu gaggawar sanya takunkumin kare tattalin arziki mai tsanani tare da haɗin gwiwar abokanan ƙawance da abokanan hulɗa a faɗin duniya, wanda zai ƙarfafa Ukraine wajen kare kanta. Za mu ƙarfafa abokanan ƙawancenmu na gabashi. Jiya Juma'a ƙasar Birtaniya ta bi sahun Amurka na yin kira ga dukkan 'yan ƙasashen waje da su fice daga Ukraine, yayin da har yanzu akwai hanyoyin kasuwanci da yin hakan. Ofishin harkokin wajen Birtaniya ya sabunta shawararsa jim kaɗan bayan da ministan tsaron ƙasar Ben Wallace ya tashi daga Moscow bayan tattaunawa da manyan jami'an fadar Kremlin. Estonia ma ta yi kira ga 'yan ƙasar da su fice daga Ukraine cikin sauri saboda ƙara haɗarin ɗaukan matakin soja daga Rasha. Jiya Juma'a mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga mutanen Habasha da su tsagaita wuta, su maido da yarda tsakanin su, sannan su fara ɗaukan matakan sulhu, yayin da tashin hankali da ake yi a arewacin ƙasar ke ci gaba da haddasa wahalhalun gaske ga fararen hula. Amina Muhammad ta shaida manema labarai a harabar Majalisar Ɗinkin Duniya cewa a gani na babu yarda da juna a Habasha. Muna buƙatar samo hanyoyin da za mu tallafa ma ƙasar ɓangaren shugabanci da kuma mutane don su samu hanyar sake gina yarda tsakanin su da kuma sake maido da zaman lafiya tsakanin jama'ar su. Hukumomin Taliban a Afghanistan jiya Juma'a sun ce sun sako wasu 'yan jarida na ƙasashen waje da takwarorinsu na ƙasar a tabbakin su bayan mun tantance ko su waye. Wannan sanarwar ta zo ne 'yan sa'o'i bayan da babban kwamishinan harkokin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da tsare 'yan jaridan a Kabul, babban birnin ƙasar.
Masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, sai kuma an jima da daddare za ku sake jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Muhammad Baballe Hafiz da ya taya na gabatar da shirin da Hailu Haile wanda ya haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.